A ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, ta ci gaba da gwabzawa da ake yi tsakanin waccan ƙasa da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran. A yanzu haka jama'a, wani sabon rahoto da yake fitowa daga majiya mai ƙarfi, yanzu haka abin da yake faruwa, ƙasar mamaya ta kama wani tsohon sojinta wanda yake bawa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran bayanan sirri a kan ƙasar, wanda suka kama wannan tsohon sojan, wanda suka tabbatar da cewa lallai wannan sojan yana kaiwa Iran bayanan sirri ta yacca Iran za ta gane lagon ƙasar mamaya, ta ci gaba da kai mata zafafan hare-haren da za ta yi mata illa sosai. A yanzu haka abin da yake faruwa kenan. Baya ga haka kuma, dakarun sojan ƙasar mamaya wajen mutum 100 sun ajiye aikinsu su kuma shiga yajin aiki. Wa'annan dakarun sojin sun ajiye aikinsu, sun ajiye kakinsu, sun ajiye makamansu, sun ce su fa ba za su ci gaba da wannan aiki na soja ba, kuma sun tafi yajin aiki. A yanzu haka sakamakon wannan abu da ya faru, hukumomin ƙasar mamaya sun shiga tsaka mai wuya, sun shiga cikin wani tashin hankali, duba da wa'annan sojojin wajen mutum 100 da suka ajiye aikinsu, ba a san meye dalilin da ya sa suka ajiye aiki ba, wanda hukumar tsaro ta ƙasar mamaya ta tabbatar da cewa lallai za ta yi bincike mai tsanani don gano musabbabin dalilin da ya sa wa'annan dakaru nasu suka ajiye aiki, sakamakon ba a san soja da irin wannan abin kai tsaye a irin wannan yanayi mai matuƙar hatsari da ake ciki na fafatawa da ake, a ce har mutum 100 sun ajiye aiki a sojoji ba. Ba a san soja da ma irin wannan abun ba. Ta yaya za a ce mutanen nan sun ajiye aikinsu kuma ma sun shiga yajin aiki? Yanzu haka halin da ake ciki a ƙasar mamaya kenan. Wannan shine abin da yake faruwa yanzu haka a ƙasar mamaya. Insha Allahu yanzu haka kuma ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da wasu daga cikin masu kawo mana rahotanni akan al'amuran yau da kullum, a ji ragowar rahotannin da za su gabatar muku akan abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya.
Assalamu alaikum. Wato abubuwa sai daɗa rincaɓewa suke a Gabas Tsakiya, wanda ke mun ga inda ake ta kai wato har-hare tsakanin wato Amurka da Iran. Amurka tana kaiwa sansanonin a wato wurare a ƙasar Iran. Mun ga abin da ya faru a wato tsibirin Bushehr, a inda wato Amurka ta kai ƙazaman har-hare a wannan wurare da sauran wurare, abin babu kyau. Ita ma Iran tana ta kaiwa a wurare na wato Amurka, abin sai daɗa faɗaɗawa ke. Mun ga inda har an kai ƙasar Saudi Arabia, ita ma Saudi Arabia ta mai da martani na Iraki. Mun ga inda aka kai Egypt, Egypt tana so ta mai da martani, inda abubuwa suke ta jafi. Sannan kuma wani abu da ya faru shine ƙasar Saudi Arabia ta wato jagoranci kafa gamayyar ƙasashe wanda za su riƙa kula da wato ruwan Red Sea, wato Maliya kenan. Kar ku manta wannan ruwan Maliya ɗin, wato Red Sea kenan, a nan ake da wato mashigin ruwa na Bab el-Mandeb, a nan ake da Gulf of Aden, wato wani ruwa na Gulf of Aden, wanda ke duk mashigin ruwa ne wanda ƙasashe suke amfani da wato wannan ruwan wajen safarar wato mai da sauran kayayyaki abin nan. To yanzu haka su 'yan Huti sun datse wannan wato mashigin ruwa na Bab el-Mandeb wanda Saudi Arabia take amfani da shi sosai. Kar ku manta mashigin ruwa na Bab el-Mandeb wuri ne wanda wajen kaso kusan 12, wato 12% na hada-hadan abubuwa na duniya yake bi ta wurin. Gashi an datse na wato Strait of Hormuz wanda yake wajen kaso 20 ake bi ta wurin, wato an ka haɗa wajen kaso 30 da wani abu da an datse, wanda yake kuma duk wannan mashigin ruwan Saudi Arabia tana amfani da shi. Kar ku manta Saudi Arabia ita ce tafi kowace ƙasa wato fitar da mai a duniya, tafi kowace ƙasa producing mai a duniya. To gashi an daddatse wurare. Bayan an datse mashigin na Hormuz, ta koma tana amfani da Bab el-Mandeb. Nan kuma Huti suka zo Suka datse wannan wuri, wanda kuma da suka datse suka ce iya Saudiya ne ba za ta wuce ba da sauransu, wanda yake har ya jawo wato yanzu sun fara kai ma juna hare-hare. Sannan ga attack da aka kawo Saudi Arabia, wato wasu ƙungiya wanda ake cewa Al-Hashd al-Shaabi, wanda suka kai masa hare-hare kuma a cibiyar mai shi ma, wanda yake ita Saudi Arabia tana dogaro da wannan wurare, inda take amfani da, wato bayan an datse mashigin ruwa na Hormuz, ta koma tana amfani da wani system da ta kirkira tun inda a lokacin da aka gama yaƙin Iraki, wanda ke ta san nan gaba za a zo wannan gaba, sai ta wani abu da take cewa East West Pipeline System, wanda yake gamewa da wato Yanbu port ɗinta na Yanbu. Daga nan za ta fice da manta zuwa Red Sea, daga Red Sea ta shiga Bab al-Mandeb, daga Bab al-Mandeb ta shiga Gulf of Aden, daga Gulf of Aden ta shiga Arabian Sea, daga Arabian Sea ta shiga Indian Ocean, daga Indian Ocean sai ta fice da manta. To yanzu duk an daddatse, ba inda za ta fice da mai. Wannan zai haifar da bala'i a duniya, saboda ita Saudi Arabia tana fitar da mai fiye da kowane mai ƙasa a duniya. Idan ta zo ta kasance ba ta fitar da mai, zai affecting duniya. Wannan dalili ya sa ita Saudi Arabia ta jagoranci wato ƙasashe wajen guda 14 wanda suka rattaba hannu, ta sun rattaba hannu wajen da za su kafa coalition, wato gamayya, wani ƙungiya wanda za su riƙa kare wannan Red Sea ɗin da Bab al-Mandeb da Gulf of Aden wajen hare-haren Houthi. Ba wai za su kai wa Yemen attack ba ne, a'a, za su kare wannan wuri ne ta inda kowa zai zo ya wuce da tankin mai, ya zo ya wuce da abin da zai wuce. Za su riƙa atisayi a wannan wuri, za su riƙa wato kaiwa da dawowa suna kare. Ta sun rattaba hannu a wannan ƙasashe akwai Turkiya, akwai Qatar, akwai Bahrain, akwai Kuwait, akwai Somalia, akwai Djibouti, akwai Ethiopia, akwai Eritrea. Kar ku manta, Eritrea da Djibouti da ita Yemen su suke kula da wannan Bab al-Mandeb. Akwai har Nigeria a ciki, akwai Somalia a ciki, akwai Sudan a ciki, akwai ƙasashe a nan gurare da dama wanda ke suka wajen guda 14 tun sun rattaba hannu. Akwai kuma saura wanda za su zo su rattaba hannu, wanda ke kamar da ga muku har da Najeriya.
Wato kaga yankin Middle East ɗin nan, Saudi Arabia wani abu ne na daban. Wato tana haɗa coalition, ka gane, ta yanke hukunci akan cewa za ta yi amfani da ƙarfin soji domin buɗe Bab al-Mandeb a yankin Middle East. Ka san Houthis na Yemen sun rufe Bab al-Mandeb, sun ce Saudi Arabia ba za ta taɓa wucewa ba, amma kowane jirgi zai wuce. Kuma dalilin su shine Saudi Arabia ta saka musu takunkumi da dama a wannan yankin Yemen ɗin, especially ta arewacin Yemen, saboda su suke controlling Sana'a, tsohon capital ɗin Yemen. So Saudi Arabia ta sa ba jirgin sama da zai shiga wannan yankin. Idan har jirgi zai shiga, ko su bige jirgin ko su fasa jirgin da filin jirgin da za ta sauka. Kuma abin ya jima yana faruwa, wanda ya faru recently suka mai da martani, sai suka ce to wannan matsaya ba za su buɗe Bab al-Mandeb Saudi Arabia sai ta buɗe musu sararin samaniyar su, ƙasashe za su iya zuwa musu da ƙawayen su shigo musu ta wannan sararin samaniyar kafin nan su buɗe Bab al-Mandeb. So Saudi Arabia yanzu ta yanke hukunci za ta haɗa coalition na ƙasashe, za ta haɗa wajen ƙasashe guda 50, take neman taimakon su domin su zo su yi amfani da ƙarfin soji domin buɗe Bab al-Mandeb. Yayin da Amurka ta ce za ta kawo mata ɗauki, sai a Iran ta Saudi Arabia ta ce ba ta buƙatar ɗaukin Amurka. Amma ka tambayi kanka, ka shiga ka yi zurfafa lissafi. Akwai dalilin da yasa Saudi Arabia ba ta buƙatar taimakon Amurka. Idan kina da Amurka, kowa ya san ke allies ne ke da Amurka, ƙawayen Amurka ne a wannan yankin. Idan har Amurka za ta yi miki cewa za ta kawo miki ɗauki, sai kika ki, amma kuma kin je kina neman taimakon ƙasashe guda 50, wanda daga ciki akwai Sudan, akwai Egypt da wasu wurare suka tarwa waye, duk wannan wuraren tana neman ta haɗa sojoji domin su tinkari wannan wurin, a buɗe mata wannan wurin. Amma ina ganin Saudi Arabia lissafin ta ya ga wuce gaskiya. A yanda ake yaƙin nan, bai kamata kwata-kwata ta shiga yaƙi da Yemen ba. Na san me take gudu. Abin da take gudu shine idan ta amince da kudirin Yemen, haka yana nufin cewa a gaba Yemen za ta iya sake mata wannan barazanar, kuma dole ta sake. To amma idan ta yi amfani da ƙarfin soji ta buɗe wannan wurin, shikenan. Amma ka tambayi kanka, shin amfani da ƙarfin soji zai buɗe miki Bab al-Mandeb? Idan kana so ka gane me yake faruwa, bari maka shi dan ka fahimta. Kamar Amurka babban ƙasa ce, Saudi Amurka babban ƙasa ce akan Iran. Sannan kuma ba Strait of Hormuz babban yankin ruwa ne sama da Bab al-Mandeb. So abin da yake shirin maimaita kanshi, kamar abin da Amurka take so ta ma Iran ne.
Same thing Saudi Arabia take so ta ma Yemen. Sannan kuma Strait of Hormuz babban wuri ne, shi kuma Bab al-Mandab bai kai Strait of Hormuz girma ba. So ka gaya mun, kai ka ga alamun ƙarfin soji zai buɗe Strait of Hormuz yanda ake tafiya? So me yasa Saudi Arabia take tunanin idan ta zo ta yi amfani da ƙarfin soji za ta iya buɗe wannan wurin? Me yasa? Dalilin shine Yemen, they have nothing to lose. Ba su da wani skyscrapers, ba su da wani kamfanin da in ka bige ko wani tattalin arziki ba. Daga su sai rocket ɗin su allaji, sai missiles su da za su maka jahilci. Saudi Arabia, kina da ƙasa, kina da mutane da zaki protecting, kina da kaddarori a wannan yankin, kina da skyscrapers, kina kasuwanci da yake gudana. Waye yake da asara? Ka gane point ina? Sannan kuma Saudi Arabia da ta ki gayyata, mu mun sani Amurka ba za ta protecting ɗinki bane. Saudi Arabia, ki fito ki nuna kin ji kunya ne cewa a lokacin da yake buƙatar taimakon Amurka, duk tsawon lokaci da kuka kawance da irin abubuwan da kika mata, hannayen jari trillions of dollars da kika riƙa zuba a Amurka, at the end of the day, lokacin da yake buƙatar taimako, she cannot be able to help you. Amurka cannot be able. Shine magana. So abun kunya ne, shi yasa take fitowa take cewa ba ta buƙatar taimakon Amurka. Ba ki buƙatar taimakon Amurka, kike buƙatar taimakon irin su Egypt? It doesn't make sense, it doesn't add up. Ka gane? So kun kira ruwa ne, yanzu ruwa na dukan kuna. Shi yasa, ka gane, it doesn't make sense ka ce mun kasa irin Saudi Arabia da ta jima a doron duniya, tana da kuɗi, tana da komai da ya kamata a ce zuwa yanzu ta fi kowa kimiyyan soji a wannan yankin. Ka gane kwani? Ta fi kowa kimiyya. Bari ka ji inda nake da problem da ya saka gane inda nake so na tafi. Inda Saudi Arabia tana da kimiyya, ta focusing a ci gaban kimiyya da kuma inganta karfin soji, to da sauran kasashen Ahlus Sunna na Musulunci da kaga suke existing a doron bayan duniya da sun replicating. Indirect rule take ma kasashen Musulmai. Iran tana yi wa kasashen Shi'a direct rule, cewa kai tsaye ita take shugabantar su, amma Saudi Arabia indirect rule take shugabantar kasashen Sunni, ba tare da su an fito an ce, "Eh, Saudi Arabia ne muke answerable," amma indirectly su din ne. Shi yasa duk lokacin da ka attack Saudi Arabia, da aka ga duk sun taso suna attacking ɗinka. Me yasa suke ka? Saboda indirectly take mulkan su, tana ba su kuɗaɗe, tana ba su abu, amma tana taimakon su ba ta fiskan da ya kamata zamanin nan ya amfanar da su ba. Kimiyya, ƙarfin soji, wanda a wannan zamanin kana buƙatar shi domin ka kwatar ma kanka yanci. Kaga da samu. So wannan dalilin da ya saka ga ya same ta yanzu gashi tana buƙatar taimakon da sojin da ya kamata ya mata aiki, amma ina, ba za ta iya ba. Saboda me yasa? Ka gaya mu, me yasa Saudi Arabia ba za ta iya shiga yaƙi da Yemen kai tsaye ba sai ta nemi taimakon ƙasashe 50? Of which ka fahimci cewa da zarar ƙasashe 50 ɗin nan suka shigo yaƙin nan, su ma za a rufe musu Bab al-Mandeb. So automatic in kai wasa, shutdown ne. Kuma ƙasashen da take neman taimakon fa har da ƙasashe a Europe, ba wai iya Middle East ba, ba iya Laraba wanta ba, har da su Turkiya da wawa take neman taimakon su, wanda ina gaya maka ba za su shigo ba, ba dukan su ba za su kai abin nan. Bari muna tare da kowa da ku gani, cause sun san implication ɗin abin da zai faru. Indirectly kana faɗa da Iran ne, kuma ka san me zai biyo baya a wannan yankin da yake. Allah ya taimake mu, kuma Allah ya sa mu dace.
To alhamdulillah jama'a, halin da ake ciki yanzu haka kuma a Gabas ta Tsakiya yanzu an ji yacca Dr. Bawa Kadiri, su Dr. Bawa Kadiri, duk kowa ya kawo rahoton abin da yake faruwa yanzu haka a Gabas ta Tsakiya. Sannan kafin su an ji bayanan da muka zo da shi na ajiye aikin soja da sojoji sama da mutum 100 a ƙasar mamaya suka yi. Sannan kuma an ji yacca ƙasar mamayan ta kama wani tsohon sojin da yake bawa ƙasar Iran bayanan sirri. A nan jama'a, muna so mu ji ra'ayinku, me za ku ce game da waɗannan sojoji 100n da suka ajiye aiki na ƙasar mamaya? Kun ji daɗi da faruwar wannan abun, kuma kuna son haka ta ci gaba da faruwa, ko kuma yaya a ƙasar mamayan, ko kuma yaya? Me ra'ayinku akan wannan? Sai mun ji daga gare ku. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.